Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa salatu wa salamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tasanna bi sunnatihim wa taba atharahum ila midin. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In wa bayin Allah masu girma, yinin mu ne yau za mu tattauna ne akan ikhlasi, shine yin aiki don Allah. Yin aiki don Allah shine ginshikin rayuwar ɗan adam a duniya. Yin aiki don Allah ya kasu gida biyu. Ko dai ka yi aiki don Allah, ma'ana cikin zancenka, ko kuma ka yi aiki don Allah cikin aikinka. Wannan shi ake cewa watan bi ma'ana watan al-ikhlas fil qawli wal amal. Innamal a'malu binniyat wani abu ne sabo wanda ya kamata a ce mun gane abin da manzon Allah ke koyarwa a ciki, da ya ce innamal a'malu binniyat, lalle kowane aiki sai da niyya yake faruwa ya ginu ya zama karɓaɓɓe a wajen Allah. Idan kai aiki mai kyau zaka samu karɓaɓɓen aiki a wajen Allah. Idan ka saba ma rayuwa za ka yi wani abu. Kenan in za ka yi aiki don Allah, ya zama ka ƙirƙiri wannan aikin. Na farko dai za ka yi shi a matsayin ibada. Dubi aiki don Allah dan gasa uku ce. Na ɗaya, aikin ya zama ibada ce. Don in ka aikin da ba na Allah ba, to ba don Allah ka yi shi ba, kai ka ɗora ma kanka don ka yi shi. Wannan aikin ya zama cewa ibada ce, Allah ya sanya a yi shi. Na biyu, ka yi aikin ne domin Allah, danga ta biyu kenan. Ta uku, ka yi aikin ne ka roƙi Ubangijinka ya baka ikon ƙarasa aikin don Allah. Don ba dole ba ne ya zama duk aikin da ka fara ka fare shi don Allah ya zama kuma Allah ya baka iko ka ƙarasa shi don Allah. A'a, wannan dangar guda uku ta da muhimmanci ga mutumin da yake da niyya ta ikhlasi. Ya kai bawan Allah, cikin ayyukanka na da za ka yi na ikhlasi, ya zama zancenka ya zama gaskiya kake faɗa. Zancenka ya zama na gaskiya ne. Duk abin za a yi ba gaskiya ba, to kai baka cikin shi, baka cikin masu yin shi. Zancenka, harshenka ya zama gaskiya ke faɗa. Kunnen ka ya je ma gaskiya, zuciya ta gaya ma gaskiya, idan ka ya gane ma gaskiya. Wannan duk abin da ka faɗa ya zama ƙaulinka gaskiya kake faɗa. Ran da za ka gaya ma mahaifinka, ka gaya mai gaskiya. Abokinka, ka gaya mai gaskiya. Wane ne, ka gaya mai gaskiya. Kowaye. To in kai haka, ka dace da rayuwa kyakkyawa. Mutumin da za ka yi aiki da shi, aiki za ka yi mishi, ka yi mai gaskiya. Za ka yi mai noma, ka yi mai gaskiya, kar ka cuce shi don baya nan. Wanki za ka yi mishi, ka yi mai mai kyau don gaskiya kake yi. Ka yi ɗinki kake mishi, ka yi mai ɗinkin gaskiya, kar ka yi mai sarsarfa a cikin aikinsa. Duk abin da za ka yi, in ka yi don Allah, shi kenan mai kyau. Wai na aikin da muke magana, ban ambaci abin da ke zuciya ba, domin zuciya tana aiki da wannan abin guda biyu ne. Idan zuciya ta ƙudirce kan abin da ake yi, to za ga alamun zuciyar ko abin da zuciyar ta ƙudirce, idan mai kyau ne zai fito a fili. Zancenka zai bayyana abin da zuciyarka take, aikinka zai bayyana abin da zuciyarka take. Bayan Allah, sahabbai sun tsaya tsayin daka wajen yi wa Allah akan aiki na ƙwarai. Sai sanya Ubangiji ya yabe su, ya kuma yaba aikinsu. Sahabbai sun yi aiki, bakinsu baya furta ƙarya. Abubakar Siddiq, in gari ya waye mai, in zai fito, yakan ɗora wani dutse a bakin shi ya tauna shi ko ya danna harshensa. Idan zai yi magana sai ya tauna. Idan zai faɗi gaskiya, sai zaro dutsen nan ya aje, sai ya faɗi gaskiya. Idan ko saɓanin haka, sai ya danne harshensa don ya hana kanshi faɗin abin da ke zama ƙarya. Haka suke koda wajen aiki ne. Idan aiki zan yi, to zan yi aikin da Allah yake buƙata. Matuƙar ko Allah baya buƙatar shi, ba zan yi ba, ko da ana buƙatar za a bani duniya. Yau mu a rayuwar mu ta yau, zancen mu da ke fitowa daga baki, wanda duniya take buƙata, wanda al'umma suke buƙata, wanda mutane suke buƙata, wannan kuskure ne. Ayyukanmu da muke yi a yau shine ayyukan da al'umma suke buƙata, ba aikin da Allah ke buƙata ba. Ran da aka ce mun yi kuskure, ayyukanmu na ibada, zancenmu na ƙwarai ya koma irin wanda wani ne ke so, ba irin wanda Allah ke so ba, mun yi asara a duniya. Mace, ki yi wa mijinki gaskiya, zai so ki akan haka. Ya kai ne kai mai 'ya'yanka gaskiya, za so ka akan haka. Idan aka ce ayyukanmu muna yi don wani ne, don wani ya so mu, Ya ba mu kuɗi. Wallahi billahi mun yi asara a bayan ƙasa. Don Allah shi ke da kowane irin ni'ima ta duniya, saɓanin wani. Duk wanda ka sani a duniya yana buƙatar wani abu a wajen wani. To ya ba za ka tambayi mai ikon sama da ƙasai ba, kake koma wajen wani wanda bai iya ma komai? Ya bayin Allah, mu tsaya tsayin daka mai wa Allah aiki irin wanda yake so. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.